Muna yi wa babban likita barka da zuwa. Da farko muna so mu ji shawarwarin da zai ba wanda suke so su zama likita.
Ok, tana so ta ji, su ji, kuna so ku ji shawarwarin da za a ba wanda yake so ya zama likita. To na farko dai, idan mutum yana so ya karanta likita, ba sai ya zama yana da ƙoƙarin gaske ba. Irin wanda da an kawo maths zai ce gashi gashi kawai ya yi solving problem ɗin. Kuna ji ko? So don mutum ba shi yake ɗaukar na ɗaya ba, na biyu, na uku, na biyar, na 10, ba shi ne, ba dole sai yana nan ba zai yi likita. Matsala abin da aikin likita yake so, ana buƙatar ɗalibi mai ƙwarewa da naci da kuma bibiyan bita da karatu, ya ta tilawa. Shine aikin likita abin da yake so. Kuma dole mutum ya zama yana da haƙuri. Shine kawai abin da zan ce muku. Yawwa, kuma mutum ya shiga karatun likita kai ya ji tsoro, saboda ajin farko da za ku fara zuwa in mutum ya shiga aikin likita, za ku fara aiki da gawa ne. Za ku ga an jera muku gawawwaki ga su nan, kuma sai kun yanyanka su. Ko ina a buɗe nan a ce nan ga tsoka sunan ta kaza, can ga sunan shi kaza. To waɗansu daga nan karatun likita yake ƙarewa. Wanda sun shiga aka buɗe gawa sai mutum ya faɗi, shi ya suma, sai a ce to shi kenan koma biochemistry, ko je mutum koma ya karanta wani abu daban. Karatu ya ƙare. Sai mutum ya ji tsoro shikenan. Shi za ku ga likitoci komai ciwon da aka kawo asibiti mutum bai da lafiya, su ba sa tsorata. Saboda idan suka ji tsoro kuma wa zai ba mutum magani? To likita ba a son mai tsoro. Wani ko da kyankyaso ya fito ne sai ya ɗora kafa akan tebur. Saboda haka ana son, ba a son tsoro. Sannan da kuma naci da jajircewa, shikenan sai a samu likita. Likitan mutane nake faɗa. Kusan akwai likitan doki ko veterinary, yau wato likitan mutane. Wancan ni ban san ya suke yi ba.
Na'am. Likita, kamar yacce ka ce ka fi ƙwarewa a ɓangaren likitanci akan zuciya. Shin meye ma amfanin zuciya ne a jikin mutum? Sannan me yake kawo wani lokacin sai ga kawai mutum yana zaune sai ga zuciyan shi ya fara bugawa da sauri sauri, kuma me amfanin wannan bugun da yake?
Zuciya tana da amfani a jikin mutum saboda ita ce inji, ita ce famfo da take ba da jini. Idan aka yi gona misali ana noman rani, ba ka da famfon da zai watsa ruwa, ai ka ga ba gona. So in zuciya ta tsaya ba ta aiki, mutum sai ya mutu, shikenan labari ya ƙare. Ko likitoci idan suka ɗauki abin da ake gwada rayuwar ɗan adam, ana ce mai stethoscope. Wannan kaga na roba ne. Wannan shine abin da ake gwada. In aka sa a kunne nan, aka ɗora wannan akan ƙirji, akan zuciya ake sawa. In aka ji ba ta yi, shine alamar cewa mutum ya mutu. Saboda haka in ba zuciya ba mutum, ya tafi kenan, ya tashi. To sannan bugawan da take akai akai, idan mutum ya ji tsoro ko aka ce mashi kyarar ku kamo shi, ko yana cikin mota ya ga direba ya sake layi ya faɗa, ko kuma ya san ya yi laifi a gida sai ya ga babansa ya taho, duk zuciyar za ta buga saboda tsoro. Wannan bugawan da take yi saboda tsoron da ya ji ne. Idan mutum kuma ya ji tsoro, a ɗabi'ar halittar ɗan adam jikinsa yana shiryawa ko dai ya tsere ko kuma ya hau sama, fight and flight. Saboda ai idan mutum ya laifi a gidansu ba wanda ya kamo shi, akwai gudu in ya san ya laifi. To wannan bugawan zuciya ita take ƙara mai injin oil ya ruga da gudu, shi yasa take wannan bugawan.
Dakta, wace sura ce ta baka wahala a Ƙur'ani?
Ka san idan mutum yana primary school ba suran da za ta ba shi wahala in yana ɗan yaro, sai dai kawai in bakin shi watakila bai fita ko yana da ɗan tsamin baki ko wani abu. Amma dai ni gaskiya bana jin akwai surar da ta bani wahala a hadda, sai dai kawai akwai ƙuluhiya wajen wa'anna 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 ɗin nan, wani lokacin mutum yana zama confused, to akan ɗan jujjuya wani lokacin, to nan ne sai an ɗan gyara maka.
In baka ba gaskiya sauran duk ka san labari ne, in ya sharo kawai ka biyo shi, sai ka je kawai ka je suratu, shikenan ka gama. Amma dai ina ga kuluhiya kawai zan ce kenan ko wa anna zananna wa anna wa anna ga suna. I think nan ne kawai. To shikenan.
Yawwa dakta, a likita da kwai wanda yake ba da magani, da kwai kuma wanda yake sa a ba da magani, da kuma wanda yake yin tiyata. To kai kana turawa ne a ba da maganin ko kuma tiyata kake yi?
A'a, ai bana, ai dace muku bana tiyata. Likitan da yake ba da magani shi ba likita ba ne, wannan sunansa pharmacy. Pharmacist shine idan likita ya ga mara lafiya zai rubuta mishi prescription, sai ya je gidan magani. To akwai pharmacist wanda shi kuma ya kware a ƙwayoyin magani, shi zai ba da maganin aje a sha. Amma shi likita rubuta magani zai yi. To dama likita ko dai ya rubuta magani ko kuma ya tiyata ko kuma ya duba wajen haihuwa. Kaga haihuwa shi ma ana tiyata, amma kuma mace za ta iya haihuwa ita kaɗai. Sannan akwai ɓangaren yara, su ne ɓangaren likitoci. Ni nawa ina wajen ɓangaren rubuta, a duba mutum a rubuta mishi magani. Tiyatar da muke yi wacce ba a rasa ba ne, misali tunda zuciya muke, wani lokacin in ta kumbura ruwa ya taru za mu iya cire shi, tiyata ne wannan. So mukan yi wannan, amma shi wannan ba za mu kira shi procedure muke ce mishi.
Na'am likita, kamar yacce za ka ji ana cewa ana dashen ƙoda ko kuma dashen wani abu a jikin mutum, shin zuciya ita ma ana iya dashenta a jikin mutum?
Ana dashen zuciya, amma sai dai matsalar waye zai ba da zuciya a dasa, saboda wanda zai ba da zuciya a dasa shi sai ya mutu, saboda ita zuciya ƙwara ɗaya ce. Saboda haka idan aka ce za a yi dashen zuciya, sai dai a ce misali akwai fresh fresh cadavers. Wataƙila ka kaman ƙasar Turawa da ke su sun riga sun waye zan ce ne ko kuma ban sani ba, sai wani ya je ya rubuta a kotu cewa shi idan ya mutu ya yi haɗarin mota ko ya wani abu ya faru da shi, ya yarda a ɗauki zuciyarsa a ba wani. Tunda idan mutum ya haɗarin mota zuciyar shi lafiyar ta ƙalau, kawai wataƙila ya karya ƙashi ne a wani guri ko ya murguɗa wuya sai ya mutu. A gane? To sannan kuma kamar akwai wata mata a Iran da aka yanke mata hukuncin kisa, ita ma ta rubuta cewa idan aka kashe ta a ɗauki duk ɓangarenta da yake da amfani a ba wani. To wannan za a iya ɗaukan zuciyar a ba da. Amma dai ka ƙoda guda biyu ne, za a iya cire ɗaya mutum ya rayu da ɗaya, shi ma wanda aka ba shi ba ya rayu da ɗayar. Amma zuciya ƙwara ɗaya ce, duk wanda zai ba da to sai dai shi ya haƙura da rayuwa. Kuma dai ina ganin da kamar wuya.
Yau dakta, shin wace gudunmawa kake shirin bayarwa ko kuma ka bayar a ɓangaren addini?
Ai kullum tun na fara ina badawa, na ce maka ni almajiri ne. Yanzu a yanayin da muke ciki mutum ya zauna a Najeriya ma gudunmawa yake badawa. Nan da yanzu da tare na tsallaka na koma Galmi a Nijar. Tunda ba ruwa na kwanciya zan yi kawai in ta in na aikin asibiti sai in kwanta in bacci. Kuma na samu aiki a Saudiya na ƙi zuwa. Kamfanin mai, ka san ko a Najeriya in kana kamfanin mai akwai kuɗi, balle na Saudiya. Ina jin ko miya da mai za a riƙa haɗa maka. Ka gane? So ina ga mutum ya haƙura ya zauna ma a nan, ya duba mutanensa da yarensu, ya kare musu haƙƙinsu inda za a zalunce su. Ina ganin shine gagarumin gudunmawar da ni nake ganin na ba da a daidai gwargwadon irin mahanga irin tawa. Ko kana maganar gina masallaci? Eh? Gudunmawar likita shi ya haƙura ya zauna a nan ya taimaki 'yan uwansa da mutanensa da ya musu magani. Ni shine nake abin da nake gani daidai gwargwado gudunmawata.
Mai girma babban likita, muna godiya da waɗannan amsoshin tambayoyi da ka ba mu da kuma dama da ka ba mu muka gayyace ka ka zo. Yanzu kuma akwai hotuna da za mu nuna ma insha Allahu na abin da ya shafe ka da rayuwanka. Insha Allah za ka ɗan mana takaitaccen bayani a kansu, a ina aka ɗauka kuma a wani irin situation aka ɗauke su.
To wannan ai studio ɗin Africa TV 3 ne a Khartoum, Sudan. Ina ganin akwai Malam Umar ne wancan ko? A Riba. Sannan wannan Dr. Sani yana Jos yanzu, yana Bauchi yana karatu. Lokacin yana ɗan makaranta ne aka ɗauke shi, shi ne ya gabatar da shirin. Sai ni gani nan da necktie ɗina ya karkace gefe ɗaya. Sai Malam Magawata yana nan, kun san shi ai. Yana nan, shi ne deputy director ne ko director a nan gurin. Yawwa. To shi kuma wannan ƙungiya ce ta tsaffin ɗalibai na Science Secondary School Dawakin Kudu. Aka zo muka yi taron ƙarshen shekara wannan Lahadi mai zuwa ma ranar ina jin 26 ko Litinin 20, Lahadi 25 ne za mu yi na ƙasa, 26 za mu yi na yan ajinmu.
Wannan ne 'yan ajinmu ne suka zo suka ɗan karrama waɗansu a cikinmu wanda suka sami wani mukami ko wani promotion. Ni nawa ina jin an bani lokacin da na zama professor ne a ABU. To sannan akwai sauran mutane ga sunan kowa da nashi, Dr. Sule Idris, Alhaji Ubale Haruna da wannan pharmacist Bala Garba, duk wanda suke riƙe da abun. Wancan controller dai na custom Awalu Muhammad yana Port Harcourt yanzu, duk wanda suke riƙe da abun kenan. Sauran kuma da yan ajinmu ne. In kun duba da kyau ina ganin za ku ga mataimakin gwamnan Kano. Kun gan shi ko? Ko ba shi ne wannan ba? To shi ma ɗan ajinmu ne. Muna ce mishi Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan Professor Umar Shehu ne. A wani tsohon likita tun 1976 da zama professor a Maiduguri yake. A professor mu ne na community health. Idan mutum ya je Zaria zai karanta likita, ɗakin da ake darasi na farko aji 1 da 2 sunansa ne a gurin. Professor Umar Shehu yana University of Maiduguri, yana da ƙoƙari sosai. To mun je accreditation ne na Medical Council, National University Commission suka tura ni. An nemi wanda za su je, ba professor dama shine yake zuwa, kuma ana sa shugaban group ɗin ya zama tsohon professor da ya fi kowa tsufa a cikin group ɗin. Sai aka sa ni leading. Da muka je mun yi mamaki sai muka same shi yana office. Ba mu san yana nan ba, mun ɗauka saboda emeritus professor ne. An ce mutum emeritus professor ya kai ritaya, amma bayan ya yi ritaya ɗin sai a ce saboda muhimmancinsa ba za a sake shi ba, ofis ɗinsa da komai za a bar masa ya riƙa shigowa kawai saboda a ci albarkacinsa. Ba wai ba sai ya yi aiki ba, kawai ya shigo. Amma duk da haka in ya shigo aiki da safe ba ya tashi sai ƙarfe 4. Shi ne muka ce to bari mu ɗauki hotonsa. To wannan ni ne ko? Na sa coat da wata hula ta 'yan Pakistan. Lokacin na gama PhD na uku a ABU. Wannan ɗan ajinmu ne, ga littattafai na nan yana riƙe mun tunda na zama senior shi. Na riga shi defense, mun yi defense ne nan. So yanzu nan na samu PhD a aljihu a Zaria, Postgraduate School ABU Zaria. Bare ne wannan aka ɗauka 2021 August. Shi wannan lokacin da na yi aure ne na huɗu. Na aure Dr. Habiba Zubairu Dabo, consultant ce ita ma. Shi ne muka ɗauka da abokaina da suka zo ɗaurin auren. Waɗannan abokaina ne. Wannan sunan shi, a'a ba, a'a ku tsaya ku yi haƙuri, na yi kuskure. Wannan a Jos ne. Wannan sunan shi Bashir Ibrahim Idris. Shi ne director ɗin Radio France International. A garin Jos ne, ɗan shi ne yake aure. Shi ne muka tafi da wani abokina Alhaji Abdullahi Kabala, muka je aka a wajen ɗaurin auren ne nan da safe. Ku yi haƙuri. Kayan iri ɗaya ne lokacin da na ƙara aure shi yasa, amma ina ganin watakila in sun yi sa'a sun gano hoton. Amma dan ni dai ban masa shi a Facebook ba, dan ba a broadcasting wannan. Shi wannan, a wannan ni ban rabe da wannan mutumin ba gaskiya. Kamar ɗan siyasa ne ko? Iya Abubakar? Ake, a wannan ba a feji na ba ne. Ni malami na ji labarinsa dai. Professor Iya Abubakar ne, shine professor da wanda ya fara zama professor a Arewa a computer science. So amma labarin shi kawai muka ji ko a ABU. Muna zuwa akwai Iya Abubakar Computer Center. Amma ko da muka zo ya bar ABU a shekara 40 ya ritaya, ya zama professor a shekara 26. Wannan Professor Jibril Aminu ne. Wannan shi mun san shi. Shi likita ne, ya yi karatunsa a Ibadan, ya je duk ya wuce Yarabawa, ya fi su cin jarabawa. Saboda ƙoƙarin da ya yi sai suka ɗauke shi aiki a Ibadan ɗin. To lokacin Babangida da ya zama shugaban ƙasa, shi yana ɗan yaro a Ibadan yana aiki likita, sai ya ɗauko shi ya ba shi ministan mai. Shi kuma shi kenan, shi ma daga nan sai ya sallama da aikin likita. Amma shi ma ƙwararren likita ne na zuciya, su ne shugabanninmu. Wannan a Zaria ne aka ɗauka 2010. Wannan 2008 ɗin ina jin ba daidai ba ne, 2010 aka ɗauki hoton. A wannan sunan shi Professor Alan Stewart, wani ƙwararren likitan zuciya ne na yara da na manya. Ya yi aiki a Malawi, ya aiki a Nigeria, yana Bristol a Ingila. So shi ne ya zo ya kawo mana ziyara, ya mana aiki na sati 2 a Zaria. A nan muna zaune da shi tare da abokan aiki na. Wannan na farko Professor Albert Oyati, shi ma professor zuciya ne, sai ni, sai Alan Stewart. Shi kuma wannan sunan shi Professor Adamu Bakari Gire, ƙwararren likita ne shi kuma na ciwon siga, Bafulatani, yanzu ma ya gudu Yola. Wannan baƙonmu ne Alan Stewart, na sai mishi kayan gida.
Muka ɗinka kaya iri ɗaya, muka yi anko, muka to yawo a weekend. Dama an yi aiki zuwa Monday, shine muka to. Yanzu nan mun shirya kenan za mu fito, za mu hau mota mu to daga Zaria, za mu zo Kano mu kawo ziyara. Shine muka sa kayan, na ce to bari mu yi hoto mu gani ko mun yi kyau. To wannan Malam Abubakar Gumi ne, mun san shi, shi ya yi zamanin shi ya zama shahararre, mun gan shi a shahararren shi. Abin da yasa ba zan manta da Malam Abubakar Gumi ba, saboda rana ɗaya suka rasu da mai gidanmu. Mutane da yawa da na je na gaya musu cewa baba na rasu, sai su ce ai dama ni dan gidan Sheikh Gumi ne, ban gaya musu ba. Na ce to ai ya haɗu ne, an zo lokaci ɗaya. So shine Malam Abubakar Gumi ne wannan lalle kam. Wannan Malam Albani da yake Zaria kenan ko? Kun san Albani ko? Albani shahararren malami ne na salaf. Da yanzu ina da yaro Alhassan, yana makarantar da ya asasa a Zaria, yana aji ɗaya. Wannan Malam Isa Waziri ne ai. Allah ya gafarta alaramma Malam Isa Waziri. Ni ɗalibinsa ne amma ta tafsirinsa. Duk wanda ya rayu a Kano daga ƙarfe 10 a watan azumi, duk inda ka zagaya a Kano zaka ji wa'azin Isa Waziri ake sawa. Da wannan mai mashi karatun mai murya. So yau Malam Ya'u, saboda haka mu mun san Malam Isa Waziri.
Na'am, muna godiya. Yanzu kuma za mu nuna ma tutocin ƙasashe, muna so ka mana sharhi a kansu. Shin in wanda ka taɓa zuwa ne, ka gaya mana me dalilin da ya sa ka je aiki ka je, ko kuma me, in kuma akwai abun waɗanda ba a nuna ma ba, in an gama sai ka yi mana bayani a kansu.
Wannan an ce tutar Nijar ne. Na taɓa zuwa Konni, na je Galmi. Abin da ya kai ni lokacin ina shugaban consultant specialist na duk Najeriya, mun zagaya saboda da Nijar ɗin da sauran Africa, West African countries duka membobinmu ne. So na taɓa shiga Nijar lalle, kuma abin da ya kai ni kawai aiki ne. Wannan Saudi Arabia na shiga kamar sau shurin masaƙi. Na je umara, na je haji, na je, ban dai je aiki ba, amma na je umara, na je haji sau da yawa. Wannan Turkiya ne. Ƙasar Turkiya, na je Turkiya tun ina ɗan makaranta. Sannan kuma bayan na dawo mun je conferences da yawa. Wanda na fara zuwa as conference a Turkey ɗin muka je lokacin ana tashin hankalin sunan. Don mun hau jirgi muna dawowa ma aka tada bomb. Mun je Bosphorus ake kiran gurin, wani hotel ne a tsakiyar gefen ruwa da gefen ruwa. Sannan mun je cruise. Bayan wannan kuma mun ƙara komawa, mun je wani conference na wani drug company, har muka je muka yi cruise. In an ce cruise shine ku shiga jirgin ruwa ku yawo. To mun shiga mun yi wannan cruise ɗin. Ina ma da hoto da shi, dan dai ni ba gwanin Facebook ba ne, da na sassaka su wataƙila da an gano su har da jirgin ruwan da komai. Wannan Egypt ne. Yauwa, Egypt ba, na je Egypt gaskiya ya kai kamar sau shida ko sau bakwai. Na farko mun je aiki. Akwai Al-Mansura Hospital, lokacin da muna ƙoƙarin za a fara tiyatan zuciya a Zaria, mun je da director ɗinmu, na koma daga baya kuma. Sannan mun je kuma as transit passengers. Zan je London, na tsaya a Egypt mun kwana 2. Sannan ina dawowa ma daga Khartoum wata ran mun ƙara kwana a Egypt da sauransu. So na je Egypt gaskiya sosai. Wannan Egypt kenan. Wannan tutar kamar Senegal ne. Ko? Senegal a West Africa take. So duk ƙasar take West Africa ba inda ban je ba gaskiya. Senegal mun je saboda meeting ɗinmu na doctors. Mun je Dakar. Akwai wani conference center da Saudi Arabian government suka yi musu da masallaci da ƙaton hotel, duk suka ba su kyauta. Nan muka je ko ina da carpet wadatacce. To ina ganin Senegal ne wannan, ko Ghana ne? Yau wato, to Ghana shi ma na je. In fact, wata ɗaya da ya wuce ba na dawo. London kenan wannan. Na je UK ba iyaka gaskiya. Wani ina hanyar zuwa America ko ina dawowa ko in je in zauna, ban dai aiki ba. Dota yarinya ta karanta likita ma yanzu tana can tana aiki, ita da mijinta suna London suna zaune. Wannan South Africa ne ai. Na je South Africa na yi wata ɗaya a 2005 a Johannesburg. Mun yi wani course, research methods course a University of Witwatersrand ake ce mata. Ana shortening ɗin shi University of Wits, 2005. To hotel suka samu ana sanyi, iyakaci kawai mu sauko daga sama mu zo mu ci abinci mu koma conference hall, ga sanyi kuma kawai na ɗan zama wani ɗan ƙaramin bature. Da na dawo duk ba su gane ni ba ko a gida. Alhamdulillah kam na je South Africa. Kuma na je Cape Town, na je Pretoria, duka na je su daban-daban a lokuta daban-daban.
Tunda garin South Africa din akwai Durban, akwai Cape Town, Pretoria da Johannesburg. Na je Johannesburg, na je Cape Town, na je Pretoria. Ban taɓa zuwa dai inda Deedat ya rasu nan ba. Shine Cape Town kenan. A ba Cape Town ba, akwai wani gari inda Deedat ya zauna. Ahmad Deedat, inda akwai addini sosai da musulunci. To gaskiya nan ban je ba, amma dai na je sauran.
Shin Dokta, akwai ƙasashen da ka je da ba a nuna maka su a nan ba?
Eh, akwai su da yawa. Na farko dai na gaya muku West African sub-region ɗin nan. Mu fara daga maƙociyarmu nan Cotonou. Na je Cotonou, mun je aikin likita, ba a nuna ta ba. Benin Republic kenan. Sannan an yi gaba da Cotonou akwai Lome, shi ma na taɓa zuwa, ba a nuna ba. Sannan akwai Cote d'Ivoire, Ivory Coast, shi ma mun je, shi ma ba a nuna ba. Sannan akwai Dakar, Senegal, shi ma na je, ba a nuna ba. Sannan akwai The Gambia, garin su wannan mutumin, ya sunan shi ne? Yahaya Jammeh, shi na je wannan har ba iyaka ma gaskiya. To shi ma ba a nuna shi ba. Sannan a Afirka kenan, a Afirka, okay, na je Tanzania a Afirka, East Africa, na je Kenya, su ma duka ba a nuna su ba. To sannan na je Botswana, wani ƙasa ne shi ma can ƙasa yake. Sai an je South Africa sai a hau jirgi ɗan ƙarami sai ya kai ku Botswana. Akwai 'yan Najeriya da yawa a can suna malinta, waɗansu likitoci da yawa, garin ɗan ƙaramin ƙasa ce. To Afirka kenan. To idan aka fita daga Afirka kuma, inda ba a sa ban je ba, na farko dai akwai America. Na je America zuwa na na farko 2007. Bayan wannan na je ya kai sau biyar ko sau shida. Garuruwa da yawa. Don su America duk garin state ɗin da ka je ma za ka ɗauka country ne daban. Akwai manya-manyan state suke da su. Don akwai lokacin da na je Boston 2015 ne ina jin ko 16 ne. Da muka gama conference sai na sai tikitin jirgi na ƙasa. Na ce bari in je in ga duniya. Na dawo Washington. Dama jirgin ya dawowa, sai na ce zan sauka a Washington. Na yi booking hotel, muka shiga jirgi tun bayan isha, sai da gari ya waye muka zo Washington a jirgin ƙasa kuma mai gudu. Daɗin su kawai su da in ka shiga akwai wifi. Sai dai dama an gaya mana cewa ana sata. So ba za ka yi bacci ba. Mutum yana kallon jakarsa ko ka ɗora ƙafa a kanta, kar wani zai ɗauka ya ruga. Sannan kuma ga waya, ga wifi, so muna ta abin har gari ya waye. In ka je muka zo hotel sai ka yi bacci. Amma a hanya za ka ga garuruwa da yawa. Za ka ga su New York, za a wuce su Philadelphia, za a wuce ga su nan birjik duka. Sannan ko ina za a ɗan tsaya ka ga gari, so mutum zai ga duniya gaskiya in ya to wannan. So bayan America, ƙasar da ba a sa ba wannan na je Sri Lanka. Sri Lanka can take ƙasa kusa da bangon duniya. Kusan akwai bangon duniya ko babu? Kuna yin geography? An ce duniya haka take, so ba ta da bango kenan, tunda a zagaye take. Amma mu da muna yara ana ce mana akwai bangon duniya. Sai daga baya muka gane ashe a zagaye take, ba wani bango. To Sri Lanka can ƙasa take. Kun ga inda Sri Lanka take, bari in gani a map ko zan nuna muku sai ku gani. Bari in dawo da map ɗin kusa da ni. Wannan Afirka ce, wannan India. Kun ga wani ɗan ƙit ƙasa a nan ƙasa? Wannan shine Sri Lanka. A nan ne shine Sri Lanka inda na je. To bayan wannan na je India, na je New Delhi har na yi aiki wata 3 a gurin. Na zauna kuma na yi course, shi ma ba a saka ba. Sai ina ganin su kenan ko na je Chadi. Shi Chadi wannan ba ta cikin group ɗinmu, amma na je. A South America ne dai wannan block ɗin shine ban taɓa zuwa ko ina ba. Sai dai ƙwaƙƙwaran niyya. Ok, a to yara na suna karatu a Sudan, shine dai farko alaƙa da tafi ƙarfi. Dan yanzu ina ga yara uku sun gama karatu sun dawo sun zama likitoci. Akwai guda uku a can. Ɗaya tana cyber security engineering, za ta gama yanzu, suna jarabawa na ƙarshe. Akwai likita kuma tana aji biyu, ita ma tana karatu a can. Sai akwai mai karanta nurse, shi yana aji ɗaya, shi bana na kai shi. To shine alaƙa mai ƙarfi. Sai kuma Africa TV 3 a lokacin suka ganni suka riƙe ni a can riƙa musu program.
Dakta, muna godiya da kai haƙuri da mu na tsawon lokacin nan. Muna tambayoyinka kuma mun gode da amsa mana tambayoyinmu da kai. Muna fatan yacce ka zo lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya. Bayan haka kuma, in ba damuwa, muna so za mu ɗau hoto da kai ko saboda tarihi.
Ba matsala, insha Allah.
Masha Allah.
To shikenan, masha Allah. Allah ya muku albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Muna godiya da bakon dakta da ya zo mana a wannan rana. Ya faɗa mana abubuwa da yawa kuma mun ƙaru, mun gode, Allah saka da alkhairi. Da muna godiya da Africa TV ta ɗauki nauyin wannan shiri namu, mun gode.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na ji daɗin zuwa wannan aji na ɗalibai, kuma ina fatan Allah Ubangiji ya albarkace su, Allah ya ba su buɗi da karatun da za su yi. Kuma gaskiya shiri yayi yana da fa'ida ƙwarai da gaske a riƙa yin irin wannan, saboda su ma su samu wata masaniya misali a game da irin wannan ayyuka da mutane suka yi da gwagwarmayar rayuwa. Allah Ubangiji ya sa albarka da kuma ya sa alheri. Masha Allah, alhamdulillah. Mun gode.
Assalamu alaikum, sunana Abdallah. Sunana Abdallah, muna godiya Afirka TV da kuka kawo mana wannan bako likita. Mun karu sosai, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Sunana Rukayya Alhassan Bebeji. Mun gode da Afirka TV da ta kawo wannan nauyin wannan shirin da ta gayyato mana wannan bakon dakta, kuma na ƙara da abubuwa sau da yawa. Ta na gode.